Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. Ina masu buƙatar neman rance, wato bashi na daga naira miliyan 1 har zuwa miliyan 10. Bankin Bank of Industry sun sake buɗe shafin su domin bayar da tallafin bashi ga masu buƙatar bunƙasa kasuwancinsu. Za a ba da wannan bashin ne daga naira miliyan 1 har zuwa miliyan 10. Da haka masu buƙata a tsaya kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ganin yadda za a nemi wannan bashin. Da farko, idan kuka danna link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, description da kuma comment na farko, zai kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke gani. To, wannan shine shafin yadda za ku nemi bashin. Da farko za ku fara yin rijista ne. Yadda ake rijistar shine za ka fara sa BVN ɗinka a nan, sai ka danna validate ɗin nan, za ta yi validate. Idan har normal ne, za ka ta sama validate. Sannan sai ka sa NIN number ka a nan, shi ma sai ka danna validate ɗin nan, za ta yi validate. Sai kuma za ka ga idan ka sa su duka, sunanka da date of birth ɗinka zai fito. To, daga nan sai ka zo wajen email nan, sai ka sa email ɗinka. Nan kuma sai ka ƙirƙiri password kamar guda shida zuwa takwas zuwa sama, sai ka sa. Nan kuma sai ka maimaita password ɗin. Daga nan kawai sai ka danna register. In dai har komai bayanan ka, BVN ɗinka normal kalau suke, to kai tsaye zai hige da kai wajen da za ka yi sign up, ok, sign in in kai register kenan, ko kai tsaye ya hige da kai shafin wanda za ka wato cike sauran bayanan naka wanda za ka samu bashin. Idan ko bai wuce da kai kai tsaye ba, to zai dawo da kai ya ce ka yi sign in a nan, wato ka shiga cikin account ɗin naka wanda ka yi register kenan. Sai ka sa email ɗinka a nan, sannan sai ka sa password wanda ka yi register da shi. Za ka iya danna wannan alamar domin wajen ya zama ya buɗe. To, daga nan zai buɗe maka cikin nan kamar yadda kake gani. To, kafin ka karanta, kafin ka fara cikewa, abin da ya kamata ka yi, ka fara karanta wannan dokokin. Shine na farko, idan wato suna buƙatar wato guarantor, dole ka samu guarantor wanda zai tsaya maka, wanda za ka shigar da bayanansa domin samun wannan tallafin. Idan za ka karɓi daga miliyan 5 ne shi bashin kenan, to suna buƙatar guarantor guda ɗaya. Idan daga miliyan 5 ne abin da ya sama zuwa miliyan 10 zuwa sama, to shi kuma guarantor guda biyu suke buƙata. Da haka ga yanda ake cikewa. Nan farko da already tunda ka sa BVN ɗinka da number ka, duka za su hau kai, za su zauna a nan. Shekarunka da komai za su hau. To, sai ka zo wajen gender nan, sai ka sa gender ka, BVN da komai zai fito. Sannan sai wajen phone number, ka sa phone number ka. Wajen wato number waya ka sa. Sai business details, wajen business ɗinka. To, dole sai kana da CAC gaskiya, sai wanda yake da CAC to shine zai nemi wannan wato tallafin. Da haka idan kana da CAC, sai ka sa sunan business ɗin naka ana wanda yake kan CAC ɗin. Nan kuma business type, shi ma sai ka shiga ka zaɓi business type ɗinka, wato CAC naka, business ɗin naka, ɓangaren da yake ka zaɓa. Sai nan shi ma sai ka shiga wato ka zaɓi tsarin business ɗin naka. Sai kuma registration number, shine kamar wato CAC ɗinka kenan, za ka sa ta a nan. Sai TIN number, sai shekarar da ka fara, da ma'aikatan adadin su, da jiha, da email ɗin business ɗin, da website ɗin business ɗin idan akwai, da business address, da sauran dukkanin wasu bayanai dai wanda za ka iya shigarwa. Sannan da wajen guarantor ɗin duka za ka iya sawa. Sai kuma nan wajen da za ka sa amount ɗin da kake buƙata, gashi nan za ku ga daga miliyan 10. Nan kuma duka dai ga su nan, komai da komai za ka shigar. Yawwa, to ga wajen guarantor ɗin wanda za ka sa guarantor name idan guda ɗaya ne. Idan miliyan 5 kake buƙata, to guarantor ɗaya za ka sa. Gashi nan za ka shigar da bayanansa. Idan ka sa guda ɗaya, za ka danna nan, sai ka yi add guarantor, sai ka ƙara guarantor kamar wanda suke buƙata daga miliyan 2. Sai irin abubuwan da kake sayarwa, da sauran bayanan bankin ka, da uploading na wato details, okay, na CAC ɗinka da sauransu. Daga nan idan ka kammala complete, sai ka yi submit. To, bayan ka gama shigar da bayananka kamar yadda ake gani, to wajen bank ɗin nan za ka sa. Sannan wajen upload ɗin nan, in ka shiga wajen ka zaɓa, to akwai abubuwa daban-daban. Akwai kamar NIN number da BVN na misali wanda ya danganci shi kamfanin kenan, za ka sa NIN number sa ko BVN ɗinsa. Nan kuma idan wannan abin za ka sa kamar ID card, idan guarantor form ne, idan evidence of asset ne haka na guarantor ko wani abin, ko wanya bank statement da sauransu dai, sai ka zaɓi wanda kake da shi. So bayan ka gama, sai kawai ka danna submit. To, daga nan zai fara wato loading, amma ka tabbatar komai ka sa na gaskiya, wanda da zarar ka yi, to anan zai nuna maka idan ya ciko. Idan bai ciko ba, akwai yar wata matsalar, to zai nuna maka, wanda anan za mu ga gashi akwai abubuwa daban-daban da ya nuna mana wanda ba daidai ba. To, already dama ni ba loan ɗin zan yi zan karɓa ba, so na gwada muku ne domin ku ga yanda wato za ku ciccike abubuwan. Saboda haka idan ya nuna muku, sai ku duba. Idan misali bai submitting ba, akwai abubuwan da bai yi ba a nan, misali kamar na yanda suka ce number ya kasance 11, sannan da sauran wasu abubuwa dai ga su nan, su photography su waye.
To duka dai sai ka tabbatar ka shigar da su a nan wurin. Misali number waya dan da sun ce 11, sai ka gyara shi a matsayin haka. To yanzu misali idan muka yi submitting, to idan akwai wani abun wanda shi ma muka yi ba daidai ba, za su ga sun ƙara faɗa mana. Kun ga sun cire number waya. To sai ka duba abubuwan da kamar baka sa ba, kamar su wato CAC da sauransu, duk sai ka duba akwai wajen sawar duka, sai ka bi ka sassa kowanne ka ba tsanaki irin wayannan wajajen wanda mai shiga, saboda ni yanzu ba loan ɗin zan karɓa ba. So za ka iya ƙara danna add file ɗin haka. Idan ka danna add file, sai ka zaɓi wani abin nan ma. Nan misali ka sa masa BVN, nan sai ka danna, sai ka zaɓe, ka duba a can wanne ne wanda aka ce baka shigar ba, sai ka duba in hoto ne, in waye, duk dai sai ka shigar da shi a nan wurin. To da zarar ka haka kenan, in Allah da za su baka wato wani loan ɗin bayan sun yi submitting, sun yi checking duk abubuwan da ka shigar musu na gaskiya ne. To daga nan kuma in lokacin bayarwa yayi, za ga sun baka wannan tallafin bashin. To wannan dai shine ɗan taƙaice. Allah ya bada sa'a. Amma kada a manta fa, bashi ne, ba tallafi ba ne, bashi ne. Sannan kuma zai iya kasancewa da kuɗin ruwa, tunda ba su yi magana cewa babu kuɗin ruwa ba. Da haka duk wanda ya karɓa ya tabbatar da bashi ne. In ma baka biya ba, su sun san yadda su yi su karɓi kuɗin su a wajenka.